أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To bayan haka, kamar yadda muka yi alkawari in yadda cewa za mu ci gaba da bayani kan tarbiyya, kuma insha Allahu za mu littattafan da muka ambace su a can baya, za mu ci gaba da karanta su da yin bayani a gare su, kuma da irin bambance-bambancen yadda za a tarbiyyanci 'ya'ya mata da kuma 'ya'ya maza. Misali, akwai littattafai wanda suke nuna cewa ga yadda za a tarbiyyanci 'ya'ya mata, kuma ga irin yadda fallar tarbiyyarsu take, ga irin yadda za a baiwa mata ilimi, kuma ga irin yadda ilimin yake. Kamar za mu ga cewa a wannan littafi Annishadul Ilmi fi Hayatil Abna'ina, wato yadda wato harkar ilimi take a rayuwar 'ya'yanmu. Kuma addinin Musulunci babu abin da ya bari. Mun yi takaitaccen bayani game da irin ci gaba na jariri ko jarirai, yadda Alkur'ani ya zo da su a cikin littafin na Alwajiz fi Ilimin Ajinna fil Qur'an ko fi Ilimi Ajinnatil Qur'an. Kuma har yanzu ga wanda yake so ya tafiyar ko kuma ya fitar da yadda zai tarbiyar 'ya'yansa a cikin Alkur'ani, to malamai ba su bar komai ba. Waɗansu sun zauna sun yi aiki irin su Muhammadu Qutb, a inda suka fitar da a cikin Alkur'ani ba a wani guri ba ga yadda za ka yi tarbiyyar 'ya'yanka. Wato irin wannan littafi wanda ya kasance Durusun Tarbawiyya min Qur'an Karim. Mun kuma yi bayanin littafin nan na Muhammad Ali Bar, babban likitan nan na Musulunci, wanda ya kawo irin mushkilar da akan samu wajen zubar da ciki. To, akwai kuma wani likitan na Musulunci, Nicolin, wanda ya kasance ya wallafa littafi wanda yake yin bayani akan sihhatul hamil, irin yadda mai ciki za ta kasance a cikin ƙoshin lafiya. Duk wannan ba komai ne ya sa muke irin waɗannan bayanai ba, a fahimta cewa mu Musulmi ba mu da wata buƙata. In dai muka tsaya muka fahimci addininmu, ba mu da wata buƙata sam-sam game da neman wani ya taimaka mana ko neman taimakon waɗansu saboda ci gabansu na ilimi ko saboda bincikensu ko saboda irin mutanen da suke da shi. Mu nemi taimakonsu ko don saboda kiwon lafiyarmu ko don saboda zaman lafiyarmu, wato kwanciyar hankali, ko don saboda bukatunmu na duniya da lahira. Ba mu da bukatar zuwa gurin wani, ba mu da bukatar godo, ba mu da bukatar sakabu, ba mu da bukatar roƙon kayan wani. Allah ya wadatar da mu ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun bayani game da littafin nan na Haqqul Aba'i alal Abna'i, haƙƙin ‘ya'ya akan iyayensu da kuma haƙƙin iyayen akan ‘ya'yansu. Duk wannan za mu yi bayani dalla-dalla, a inda kuma muka kawo Ishratun Nisa'i Wa tarbiyatul auladi wal khuddam. Ga yadda za ka zauna da iyalinka lafiya, kuma abin da gidan ya ƙunsa ba zai dai wuce ‘ya'yanka ba da masu yi ma hidima, to su ma ga yadda za ka yi tarbiyyarsu. Wanda wani babban malami irin mazan jiya, Al'imam Muhammad bin Abdulra'uf Al-Munawi, shine ya wallafa wannan littafi. Ya ƙunshi abubuwa kaman guda huɗu. Akwai irin yadda zai kasance mutum ya ci abinci ya sha ta hanyar yadda addinin Musulunci ya tsara, wato ta hanyar yadda Allah ya ce kenan, da kuma irin yadda zai kusanci iyalansa, da kuma irin yadda zai kasance ya sa tufafi, da yadda zai bacci, da yadda zai shiga wajen wanka, da kuma irin yadda zai kasance ya yi hulɗa kyakkyawa. A ƙarshe kuma da yadda zai tarbiyyar ‘ya'yansa da kuma waɗanda suke hadimansa. Kusan wannan littafi a shekarun baya wannan fili na Adabul Islam ya ma karance shi ga jama'a. To, saboda haka wannan mun kawo ne kar mutane su ƙagauta su ga cewa mun tsaya muna yin waɗansu abubuwa. Abin da ya sa muka tsaya muke gyara waɗansu abubuwa kafin mu shiga bayanai akan irin waɗannan abubuwa da irin waɗanda za su zo nan gaba, don har ma malaman tarbiyyar ma na duniya gaba ɗaya mun nuna muku littafan da ya kasance suke ciki, kuma kowanne ga ɓangaren da ya kasance ya shahara. Kaman wannan littafi na mausu'a. Idan an ce mausu'a, me ake nufi da mausu'a? Kama ce wato da'iratul ma'arif, wato kamar a ce encyclopedia nawa na malaman tarbiyya da kuma malaman sanin halayyar ɗan adam. Shi ma wannan mun yi bayani a kansu, wanda insha Allahu za mu zo mu ga irin abubuwan da suka faɗa game da sha'anin tarbiyya, don mu magance abin da yake damun iyaye, yake damun hukuma a wannan zamani na rashin tarbiyyar 'ya'yanmu, ta irin yadda zai kasance iyaye su samu nutsuwa ko da sun mutu suna ganin cewa sun bar 'ya'ya masu tarbiyya, ba za su zama sanadiyyar da za a riƙa tsine musu, su zama sanadiyyar da za a riƙa Allah wadai da wannan haihuwa ba, 'ya'yan jaraba. Su zama 'ya'ya waɗanda ko da uban nan ya mutu, a sanda ya mutu ya cancanci ne ya shiga wuta, saboda ɗimbin zunuban da yake da shi, ya kasance 'ya'yan da ya bari suna aikata ayyuka na lada, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a riƙa saka ladan a mizaninsa ko da mutumin ya mutu ya rididdige. Tana iya yiwuwa mutum ya mutu, a sanda ya mutu ya cancanci shiga wuta ne kuma ya dawoma a ciki, amma saboda ya bar ɗa mai tarbiyya, ya kasance kafin tashin kiyama ladan da ɗan yake yi ya kasance kuma ya zo har ya rinjaye zunubin da shi uban ya mutu da shi. To ko da ku da ƙwaya ɗaya lada ya rinjaye zunubi, shikenan sai shiga aljanna. To kar a ga cewa har yanzu ba mu zo mun ci gaba da wannan ba, don bai kamata a yi kitso da kwarkwata ba, bai kamata a yi noma da tsambare ba, kamar irin yadda bai kamata a yi riga malam masallaci, kamar irin yadda wa'yan suke faɗa da Hausa. Amma in so samu ne, ai ka riga malam ɗin masallaci, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk zaman da za ka yi na jiran sallah, to kana zama ne ana rubuta maka ladan sallah. To, mun yi alkawari cewa za mu ƙare wa mutane bayani game da abubuwan da muka bayyana, wanda muke tabbatar wa mutane kar su riƙa ɗauka cewa waɗansu sababbin abubuwa ne waɗanda babu shi muke so mu nuna wa mutane shi, ko don wata burgewa, ko kuma don wata fanɗarewa, ko kuma don son a sani. A'a, na gaya muku, hatta littafin nan wanda na gaya muku, Na'atul Bidayat wa Tawsifin Nihayat na Ashek Muhammad bin Mamin, na gaya muku cewa, wanda kuma har yanzu Ma'ul Ainai ya kasance ya wallafa shi, na gaya muku cewa akwai ɗaya daga cikin malamanmu da muke takama da su a nan Kano, Sharif Bala Gabari. Tuni, tun daɗewa, wasu matasan da suke a yanzu ba a haife su ba, Ya fara ɗaukar abin da yake cikin wannan littafi don kishinsa da addini, don taimakawa, yake rubutawa akan kowace sura, ya ce wannan sura ga abin da aka faɗa na fa'idarta, kuma ban ɓoye inda na ciro ba, daga Na'atul Bidayati ne. Mun gaya muku wannan. Ashe kenan abubuwan nan da muke faɗa kenan yana nan a gidan kowa, yana nan a ɗakin kowa. Wane ne za a ce, wane malami ne bai san Na'atul Bidayati ba? Wane ne kuma a gidansu babu Na'atul Bidayati? In ka ce babu, wanne malami ne za a ce ba shi da irin alƙur'anai na bugu wanda akan ce kamar bugun Zaria na rubutun hannu, irin wanda su Sharif Bala, wato Gabari, sukan rubuta da hannu, kuma sannan a na'urar rubutu ya kasance kuma ta ɗauka ta rubuta? Al misali, kaman irin wannan ƙur'ani, gashi irin wannan ƙur'ani wanda gashi a Ƙur'anun Majid, huwa Ƙur'anun Majid, wasu suna kiransa Ƙur'anin Makka da Madina. Ƙur'anin Makka da Madina, wanda wane wato ya rubuta shi? Alhaji Sharif Bala, wanda ya rubuta tun yaushe? Tun shekara ta 1978. To, wannan ƙur'ani da ya rubuta shi shekara ta dubu da ɗari, ma iya ce ma ran ko kuma shekara ta wato Muhammadiyya, ita kuma 12 ga watan 8 na shekara ta sittin da, wato 368. Tun sannan ya rubuta wannan ƙur'ani wanda ya sa masa suna huwa Ƙur'anun Majid fi Lauhin Mahfuz. Sunan ƙur'ani kenan, sunan wannan bugu kenan. Idan ka duba wannan ƙur'ani, dukkan surorin Alƙur'ani sai da ya kawo, dukkan sura sai da ya kawo fa'idar wannan sura ɗin. Idan muka ɗauki Fatiha, yana cewa alkalamu alal Fatiha, wato magana game da Fatiha, yake cewa fawaiduha la yuqaddaru ahadun yahsiruha, babu wani mutum, la yaqdiru ahadun yahsiruha, babu wani mutum da zai iya ƙayyadewa, ya taƙaice, ya kirge fa'idojin Fatiha. Wala yaqdiru ahadun yunkiruha, kuma babu wanda ya isa yi musa. Saboda haka ya ce waman dawama ala qira'atiha, wanda ya dawama a karanta ta, wato Fatiha kenan, ai ra'a min zalika al'ajab, zai ga abin mamaki. Wa nala ma yarjuhu min kulli arabin, kuma zai samu dukkan abin da yake buƙata na dukkan bukatunsa. To, a ina ka samo wannan, alagafata mallam? Ice Na'atul Bidayat. Daga Na'atul Bidayat na samo wannan. Wannan misali kenan, kowace sura ya kawo wannan. Kowace sura. Don wannan daga Fatiha sai ina? Sai Bakara. Ita ma yake cewa khasiyatuha annaha tazidu fil hifzi wa taqawwal yaqin wa tuqawwil yaqin. Surar Bakara takan taimaka wajen mutum ya samu saurin haddacewa Alƙur'ani, kuma ta ƙarfafa mutum yadda da Allah. Wa yasabutu bihal ilmu, kuma ilimin mutum ya tabbata. Wa tu'inu alal hifzi, ta taimaka mutum wajen samun hadda, wal ma'arifa, da kuma sanin Allah. Wanda ya karanta surar Bakara izuwa inda Allah yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ya roki Allah bukatarsa, kowace buƙata ce fa, qudiyat, wannan buƙata ta ma biya, ka'inatun ma kanat, kowace iri ce fa. Daga ina ka samo? Daga Na'atul Bidayat. To, idan muka dubi surar ƙarshe a cikin Alƙur'ani, Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas. Me ya faɗa game da qul a'udhu bi rabbin nas? Yace khasiyatuha, wato abin da qul a'udhu bi rabbin nas take yi na amfani, Wanda ya karanta ta a kowane dare, amina bi iznillahi min jinni wal waswasi, ya aminta daga aljannu da kuma waswasi. Wanda ya rubuta ya rataya wa yaro, amina bi haulillahi min kulli shaidani, da ikon Allah, da yardar Allah, wannan yaro ya kuɓuta kenan daga kowane shaidani, ba zai cuce shi ba, wa min kulli rararin, daga kowace irin cuta. Qul a'udhu bi rabbin nasi. A ina ka samu? Malam ya ce daga Na'atul Bidayat. To wannan shine dalilin da yasa na gaya muku kullum nake ta nanatawa, littattafan nan da muke bayyanawa, muke ce kaza ga abin da yake, ga hukuncin kaza, ga hukuncin kaza, ba a wani guri ba ne, ba wani littafi ne daban mu muka keɓanta da shi wanda muka same shi a tsahirar yanzu ba. Yana nan a gidan kowane malami. Wannan Ƙur'ani yana hannun kowane gaddi, wannan Ƙur'ani yana hannun kowane ƙolo, wannan Ƙur'ani yana hannun kowane kotso, wannan Ƙur'ani yana hannun kowane titibiri, haka nan wannan Ƙur'ani yana hannun kowane mai kura. Kowa kai wanda ma ya kasance ba ɗan makarantar Alƙur'ani ba ne, saboda albarkar Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani yana hannunsa. Kuma duk inda ka shiga a kasuwar duniya ana sai da wannan Ƙur'ani. Kuma ku ji fa tun shekarun da aka wallafa wannan Ƙur'ani ko kuma aka rubuta shi. Saboda haka, shin meye Na'atul Bidayat ne wanda malami yake faɗa? Shine wanda muka gaya mun gashi, Na'atul Bidayat, wanda muke idan mun faɗa wa mukan ce daga Na'atul Bidayat ne, kuma muke tabbatarwa da cewa Na'atul Bidayat nan ba wani baƙon littafi ba ne. Magana kuma da ake cewa ai ko muna halatta laya ko muna halatta shan rubutu, to kar a tafi da nisa. Wannan ai dai Hashiyatul Adawi ne. Hashiyatul Adawi sharhin me? Sharhin Kifayatu Talib. Shi kuma Kifayatu Talibin sharhin menene? Sharhin Risala ne. To Risalan nan dai wacce ta zame mana kaman abokin zama a koda yaushe, Risalan nan ita ce abar karantawar mu a cikin, wato abar karantawar mu ko da yaushe a makarantunmu ne na soro, ko a makarantu ne na SAS, ko a makarantu ne na haya Islami wanda suke shahuci. Duk wata makaranta wacce za a kira ta haya Muslim, kowace makaranta ce ana karanta Risala a ajin farko da aji na biyu, a zo kuma a karanta wannan littafi Adawi ɗin nan a aji na uku. Ana karantawa fa shekara da shekaru. Yanzu SAS nan tun yaushe aka kafa ta? To tun sannan ake karanta wannan littafi a SAS. Mai Risala yake cewa wala ba'asa bil mu'aza, babu laifi da almu'aza. Me almu'aza, ala gafarta malam? Sai mai sharhi yake cewa wahiyat tama'imu, ita ce, su ne wato layoyi. Wa tama'imu alhuruz, abin da ake kira laya jam'i ne, wato layoyi su ne alhuruz. Tsari ne, allati, tsari wani iri? Allati tu'allaku, wanda ake ratayawa a ina? Fil unqi, a wuya. Kowa yana da wannan littafin. Amma idan an zo an ce ai ya halatta a rataya laya, ya halatta a sha rubutu, sai wani ya ganin kamar wani sabon abu a kawo. To ka duba risalarka, ko kuma idan kana da Adawi, to ka duba shafi na 454, kuma juz'i na 2. Za ka samu wannan maganar ba wata magana ce baƙuwa ba. To wanne irin yanayin wani abu? Don saboda waɗansu suna ganin cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci masu sa laya, ya la'anci kaza kaza. Yake ce a'a, wa fihal Qur'an, mutukar cewa akwai Alqur'ani a cikin wannan abin, da kuma a can sharhi za ku ga cewa yana cewa kuma ai awil kalami tayyib, ko ma wani magana mai daɗi kawai, kowace magana, ko maganar waye, ko maganar mace ce, ko maganar namiji ce, ko maganar waye, in dai magana ce wacce take daddaɗa, a iya rubutawa a rataya, ba wai sai lalle ma Qur'anin ba. Wa fihal Qur'anu, a ciki akwai Qur'ani.
Wa sawa'un fi zalika al-marid was sahihu, daidai ne a nan ko mara lafiya ko mai lafiyar ya rataya laya, wal junubu ko mai janaba, da janaba a jikinka ka rataya laya, kana tare da laya a jikinka, ka sayar da iyalinka, mai jinin haila ta saka, wal ha'id wan nufasa'u, da mai haila da mai jinin biki wacce ta haihu, wal baha'im, kai a ratayawa ma dabbobi. Summa ba'adu ja'alha fiha fi ma yukinnuha. Bayan duk wannan an sa ta a cikin abin da zai tsare ta, kamar an sa a cikin fata. Ashe daidai ne ɗin nan idan aka yi laya a kai wa baduku ya rufe ta da fata. Wanda wannan bayanin a ina yake? A cikin Hashiyatul Adawi. Hashiyatul Adawi, wane ne ya kasance ya wallafa Hashiyatul Adawi? Wanne malami ne Hashiyatul Adawi dai? Wanda ya wallafa shine Abil Hasan, wato al-Imam Abil Hasan, wanda dama sunansa din shine kamar dangantakar garin su shine wato Adawi din. Kuma bayan wannan an san dai Abu Zaid Abu Muhammad. Kuma sannan wannan littafi wanda Abu Muhammad ya wallafa Risala, a wacce mazhaba ne da aka yi wannan? A mazhabar Malikiya. Wannan ya karyata waɗanda suke ganin cewa a'a, mu sai a'a, ba ruwanmu da zancen mazhaba. Ba ce muka ce ba ruwanmu da zancen mazhaba. Abin da muke cewa kawai shine ka ce kawai sai guda ɗaya, ka haramta wa sauran mutane bin sauran mazhabobin nan, bayan kuma dukkaninsu yardaddu ne, amintattu ne. Gashi dai ya isa misali, wannan daga cikin wannan littafi na mazhabar Malikiya aka samu wannan. To, wannan yana ƙara nuna mana me wannan yake nuna mana? Abin da yake nuna mana ba waɗansu baƙin abubuwa ne waɗanda ba a san su ba, ko inda muke ciro abubuwan nan inda ba a san su ba ne, a inda aka san su ne. Don wannan ashe ya kamata a tabbatar da cewa dalilin da ya sa muka zo da wannan a halin da muke magana ta tarbiyya shine mai yiwuwa ya kasance muna ta maganar tarbiyya, muna ta maganar tarbiyya, wata ya kasance ba ta da ɗan, wani ya kasance ba shi da ɗan, wata kuma ya kasance tana haihuwar amma ɓari take, wata ya kasance tana haihuwar amma wabi suke yi. Yaya za a yi a taimaka musu ya kasance wannan baƙin ciki da ɓacin rai ya kasance ba su gan shi ba da irin wannan tasko a duniya, ko su ma Allah ya tarfa nono a garinsu ya kasance sun haifi wato ‘ya'ya wanda suke masu tarbiyya. Wannan shine yasa muka faɗi waɗannan abubuwa, wanda idan muka ce a dalilin rashin haihuwa yana iya zama abubuwa kaman guda uku a taƙaice. Ko dai ya zama cewa ciwon mara a ƙarshen kowane wata ko kuma a lokacin da mace take yin al'ada. Mutuƙar cewa bata daina irin wannan ciwon ba, da wuya ya kasance ta yi ciki. Shine sai muka bayyana cewa Ayatul Kursiyu, wanda insha Allahu za mu bayyana irin yadda ake rubuta ta a rarraba ɗin. Sannan kuma ƙila irin mugun mafarkin nan da akan ce na baƙin aljan, gaskiya ne, irin wannan yakan hana ciki. Idan shi ne, shi ma mun faɗi irin addu'o'in da za a yi. Ko kuma ya kasance ce a'a, abin ya girma, aljanu ne a jikinta ko a tare da mijinta, shi ma wannan mun faɗi irin yadda za a yi a yi maganinsu. To, idan kuma yakan yi kuma cewa matar akwai cikin, amma kuma ya kwanta, ya kwanta misali shekara guda, shekara 2, shekara 3, shekara 4, wata shekara 10. To shi ma insha Allahu za mu yi bayanin irin yadda insha Allahu wannan zai tashi. Wani lokacin kuma yakan kasance kamar yadda muka faɗa wajen wabi, ko kuma duk irin dai abin da muka faɗa ɗin nan tuntuni tun daɗewa suna rubuce, lokaci ne kawai bai yi da za mu bayyana su ba. To amma insha Allahu a mako na gaba za mu ci gaba da wayannan bayanan Kuma abubuwan da mu bayyana shi fulla-fulla ba, za mu ci gaba da bayyanawa. Da fatan cewa dukkan waɗanda suka taimaka wannan shiri ya sadu da jama'a, da dukkan wanda ya kasance ya taimaka, sawa'un masu kula da na'urar ɗaukar hoto ko masu sarrafa shi ko kuma injiniyoyi, da wanda ya suka kasance su ne jagorai na wannan shiri, da duk wanda yake murna da wannan shiri, muna fata Allah, muna roƙonka dan alfarmarka, dan darajar watan da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka ba mu damuna mai albarka. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.